Yawa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, yau ma kamar kullum za a ci gaba da gudanar da karatun nan na Muwatta Malik da aka saba gabatarwa duk sati a wannan zawiya ta mai albarka, wanda Maulana Sheikh Muhammad Kuri radiyallahu ta'ala anhu ke gabatarwa, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 11 shekara ta 1443, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 5 shekara ta 2022, wanda shi Maulana Sheikh Muhammad Kuri radiyallahu ta'ala anhu ke gabatarwa, shugaban masu wa'azi na ƙungiyar Fitanar Islam, sannan kuma National President na da'irar Maliki, kuma shugaban masu wa'azi na Hilakon Zikirin Zarewa baki da aka Allahu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Iyayenmu malamai da iyayenmu dattawa, maza da mata, wanda muke musharaka da wanda sautin muke isa inda kuke. Kamar yadda aka saba, za mu yi baya da ƙarin tajalidin sallama kamar yadda shugabanmu Annabi Muhammad, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, ya yi mana umarni a cikin wannan addini namu na Islam, kamar yadda aka saba yau da gobe, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bayan sallama, godiya ta tabbata ga Allah da ya ƙara haɗa fuskokinmu a cikin wannan mako mai albarka don tunatar da junanmu abinda Allah ya wajabta mana, shine ibada. Ita kuma ibada ba ta yiwuwa sai da ilimin abinda aka rubuta akan kowace irin ibada. To alhamdulillahi, wannan littafi namu wanda shugaban mazhaba ya wallafa mana, Imamu Malik, littafin da ake masa laƙabi Muwatta Malik. A muna cikin kitabun sala, ma'ana yadda ake buɗe sallah bawa lokacin da ya himmantu zai yi sallah. Makon da ya gabata, hadisin da muka kwana shine hadisi na 169. Hadisi na 169, wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga shugaban wannan mazhaba tamu, Imamu Malik. Shi kuma Imamu Malik ɗin nan ya samu wannan zance ne an Ibn Shihab, daga ɗan Shahab, annahu kana, shi ɗin nan ya kasance, ya kul, yana cewa, iza adraka rajulun raka'ata, duk lokacin da mutum ma'ana ya riski raka'a a cikin sallah kenan, fakabbara takabiratan wahida, sai ya kabbara kabbara guda ɗaya a cikin wannan sallar da ya riska, a jaza'at anhu tilkar raka'atu, to wannan raka'ar da yayi ta isan masa, ta fanshe shi ko da bai sauran raka'o'i ba. Zancen da zai zo mana a gaba sai aka ƙara samun haske. Ƙala Yahaya, shehin malami Yahaya, abinda ya ce, ƙala Malik, abinda Imamu Malik ya faɗa, Wa zalika idza nawa bi tilka takbirati iftitah salati, idan yayi niyyar budewar sallah da wannan kabbarar, ma'ana sallah ta samu. Idan ya zama ba a samu budewar sallah ba, kabbara harama aka yi niyya ga kowace irin sallah da ake cikinta, to sallah ba ta yiwu ba. Amma in dai an samu cikar niyya a kabbaran nan ta farko, aka ɗaura niyya, to sallah ta riga ta samu. Idan wannan niyyar ba ta samu ba, to sallah ba ta samu ba. Shine abin da muka samu a cikin wannan shari'a tamu ta addinin Islam. Wasu ila Malik, an tambayi Imamu Malik an rajulin, akan bayanin mutumin nan da kada alal imam, wanda ya zo ya shiga sallah tare da liman, ma'ana mutumin da ke koyi da liman. Fa nasiya takbiratan iftitahi, sai ya manta wannan kabbara ta budewar sallah, bai yi kabbara harama ba, amma tare da liman yake sallah, ya bi liman, babu wannan kabbara. Wata kabiratar ruku'i, kuma bai yi kabbara lokacin da zai yi ruku'i ba, hatta sallah raka'atan, har sai da aka yi sallah da shi raka'a ɗaya. Bayan an yi sallah da shi raka'a ɗaya, bai zai biyo baya? Summa zakara, sannan shi ɗin nan sai ya tuna cewa annahu lam yakun kabbara takbirata iftitahi, bai yi wannan kabbara ta budewar sallah ba, ma'ana bai yi kabbara harama ba. Wala inda ruku, kuma bai yi kabbara budewar sallah ba lokacin da zai yi ruku'i. Wa kabbara fi raka'ati saniya, sai kabbara a raka'a ta biyu. Faqala, hukuncin da aka faɗa, yabtadi'u salatuhu ahabbu ilayya, ya sako sallarsa sabuwa shine mafi suyuwa a gare mu, inji Imamu Malik. Sallah ta riga ta kare, babu ita, tunda ba a samu kabbara harama ba. Walau sahal saha ma'al imam, da ma mu zai raukanuwa tare da limam, an takabirata iftitahi, bai yi wannan kabbara ta budewar sallah ba, kabbara harama kenan. Wa kabbara fi ruku'il awwal, sai ya kabbara a cikin ruku'in farko ɗin nan. Ra'aytu zalik mujziya anhu, Imam Malik ya ce ni abin da na gani, wannan niyyar da ya a cikin ruku'i ɗin nan ta isan masa. Ina ji ana fahimta ba? Iza nawa biha takbirata iftitahi, inda yayi niyyar budewar sallah a cikin wannan ruku'in, ya fanshi kansa, sallah ta karku. Haka aka samu ittifaqi a wajen dukkan masana Allah wanda suke da haƙƙin sanin addini, hukuncin da suka hukunta mana kenan. Wa qala Malik, abin da shehin malami Imamu Malik ya faɗa fi imamin, game da bayanin limamin nan, limami ne yansa ta kabirata iftitahi a fillazi ba, game da mutunan nan yusalli fi nafsihi, sai ya salla karan kansa, sallah ma'ana shi kadai yake sallarsa. Bayan sa ta kabirata iftitahi, sai ya manta da kabbara budewar sallah, kabbara harama bai samu yayi ta ba. Meye ne hukuncin sa? Innahu, shi wannan mutumin, yasta'arifu salatahu, ya faro sallarsa, ya sako wata sallah, wannan sallar ta kare. Kabbara harama farilla ne, in babu ita komai ya rushe. Idan ta samu, za a iya samun rangwame a cikin kabbarori, amma an so a yi, amma in ta samu, to mutum ya fanshi kansa a cikin sauran kabbarori. Amma matuƙar kabbara harama ba ta samu ba, to sallah ta riga ta ɓaci. Wa qala Malik, abin da Imamu Malik ya faɗa fi imamin, game da bayanin liman yansa ta kabiratal iftitahi, Wanda ya manta da kabbarar buɗewar sallah, kabbara harama kenan. Hatta ya ruga min salatihi, har shi liman ɗin nan ya gama sallarsa, amma bai samu wannan kabbara harama ba. Kala, abin da Imamu Malik ya faɗa, ra'a ayu ida, abin da na gani kawai ya je ya sake sallah. Ya je ya sake sallah. Wa yaqidu man kalfuhu salata, man kalfuhu wanda suke bayan samamu ɗin nan su sake sallah, su ma sallar su ta rushe. Wa in kana man kalfuhu qad kabbaru, ko da su mamu din sun yi kabbara harama, sallar su tana rataye ne jikin sallar liman, tunda sallar liman ta ɓace, tasu ta ɓaci, ko da su sun yi kabbara harama din. Fa innahum yuqiduna, su ɗin nan su sake sallah, dalilin rashin sallar liman su ma sallar su ta riga ta rushe. Ina ji ana fahimta gwargwadon abin da muke faɗa ba? Wannan shine ƙarshen babin buɗewar sallah da muke cikin wannan littafi. Sai babi na biyar da za mu shiga. Shi babi na biyar kuwa ɗin nan me yake bayani? Sai aka ce babul qira'ati fil magharibi wal isha. Babi ne da zai yi mana bayanin karatu a cikin sallar magariba da sallar isha'i. Duka wayannan abubuwa da ya zama cewa ba a samu shari'a daga sahibin shari'a ɗin nan ba, shine manzo, to sai a rasa ya za a yi. Amma kowane abu annabin rahama sai ya zo ya nuna mana yadda yake, yadda za mu yi ibada ba tare da ra'ayinmu ba, ma'ana mu yi ta kamar yadda Allah yake so a bauta masa da kowace irin ibada. Manzon Allah ne ya zo ya nuni da haka ɗin. Hadisi na 170 daidai shi ne hadisin farko a cikin wannan littafi namu na Muwaɗɗa Malik. Haddasani Yahaya an Malik. Shehin malami Yahaya ya yi mana zance, zancen kuma ya samu daga Imamu Malik ne. An Ibn Shihab, daga ɗan Shahab, an Muhammad bin Jubairi, daga Muhammad ɗan Jubairi bin Mudi'imin ɗan Mudi'imin, an abihi, daga babansa ne wannan zancen ya samu. Annahu qala, shi ɗin nan abin da ya faɗa, sami'tu Rasulullah, ya ce na ji manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi, qara'a bi tur fil magharibi, ya karanta suratul tur a cikin sallar magariba. To duka wannan ana nuna kowace sura ka karanta kana koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah bai karanta sura a cikin sallah ba, sai kwankwanto ya shige mu, sai tunaninmu ya nuna mana ya za mu. Amma zuwan annabi sai ya nuna mana komai. Ma'ana za ka iya karanta duk sura komai tsawonta, amma yadda aka so lokacin da kake sallah kai kadai. Manzo Allah yake cewa lokacin da zaka jagoranci mutane, ka tuna akwai masu rauni, akwai ma'abota buƙata. To kada ka yi surori masu tsawo, saboda kada ka cutar da bayan da suke bayanka masu koyi da kai. Amma lokacin da za ka yi sallah karan kanka, ka yi ta irin yadda kake ganin za ka iya yi, la ba'asa. Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhuma, ayar da Allah ya saukar a kansa saboda kishi tattare da shi, amma huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahzaru lakiyata wa yarju rahmat rabbi. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab. Makasudin wannan saukar aya akan Sayyidina Usman ne bin Affan. Ina ji ana jin a fahimtar sa, to mukaminsa shi ya kai kullun nafila yake da Alqur'ani. Wannan ayar da Allah ya saukar a kansa, ya saukar da ita ne don a nuna koyi da sanin sahabbai. Kowane sahabi da ka sani, banda Zaidu, ba wanda sunansa ya shigo cikin Alkur'ani. Amma kowane sahabi Allah ya sa masa makin, masana Allah sun san cewa Wannan karatun akan wane kaza ake nufi. Shehu Mushe Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu, shugaban arifan duniya, banda Shehu Tijjani duk wani arifi yana ƙasansa. Yana nuna mana cewa matsayin sahabbai ɗin nan, wannan tafsirin in ba a wajensa ba za ka ji wannan karatu ba. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Shi Ibrahim sai da ya fitar da khulafa'ur rashidun a cikin wannan karatun da na ja. Ba irin namu karatu ba, irin naka karatu ba. Ina ji ana fahimta ba? Alif lam mim Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Zalikal kitab. Zalika ya haza ne, amma zalika ta fi haza ƙarfi. Wai wancan littafin saboda girmama ga Alƙur'ani gashi a hannunka. Maimakon a ce hazal kitab, wannan littafin, sai aka ce zalikal kitab, wancan littafin. Idan shugaban ƙasa ya zo, ba za ka ce wannan ne shugaban ƙasa ba, daga nesa ka nuna shugaban ƙasa, wancan ne shugaban ƙasa, ai wancan ne gwamnan, wancan ne sarki, wai saboda darajawa. To shi ma Qur'ani sai aka ce zalikal kitab, wancan littafin, la raiba fi, babu shakka a cikinsa. Hudan lil muttaqin ɗin nan, hudan ɗin nan, sayyidina Maulana Bushira ya ce ana nufin sayyidina Abubakar. Allazina yu'minuna bil ghaibi ɗin nan, ya ce ana nufin sayyidina Umar. Wa yuqimuna salata, Maulana Bushira ya ce ana nufin sayyidina Usman. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, ya ce ana nufin sayyidina Ali. Ba mu shirya karatu don mu ci fuskar wasu ba. Na wuce na ji wani jahili na ta kokowa da ƙawa'idi cikin alƙunutu, ya rasa da zai kwantar ɗin fassara, amma yana mu zikirin nan ba mu san asalinsa ba, zikirin la ilaha illa ba mu san asalinsa ba. Ban yi haƙuri ba, na sa a sa majalisi unguwarsu, na ji na tuɓe masa rigar mutunci, daga yau bai ƙara. Har gobe in ka ja baki akan malaman mu ka tsira, amma duk lokacin da bakin ka yi sukuta kai magana kan shi fa ko kai waye ne, sai na karya ma mutunci. Ina ji ana fahimta ba? Wallaili iza yaksha har zuwa ƙarshen ta, Allah ya saukar da ita ne akan sayyidina Abubakar. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin, an saukar da ita ne akan sayyidina Umar. Allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata ulaika lahum uqubad dar jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Akan sayyidina Ali ne aka saukar da ita. Ina ji ana fahimta ba? To wannan mun kawo karatu ne, ka samu karatu ka riƙa yi, kowace sura za ka karanta sunna ce ta sahabban manzan Allah, sun koya daga manzan Allah. Manzan Allah cikin suratul sallar magariba an ji ya karanta wa tura har zuwa ƙarshen ta. Sai muka samu sayyidina Usman bin Affan yana nafila da Alƙur'ani kowane dare. Wannan shine ƙarshen hadisi. Hadisi da za mu shiga na 171. Wa haddasani an Malik, zance ya zo daga Imamu Malik, an Ibn Shihab, daga ɗan Shahab, an Ubaidillah bin Abdullah, daga Ubaidillah ɗan Abdullah ɗin nan, an Utubata bin Mas'ud, daga Utubata ɗan Mas'ud, an Abdullahi bin Abbas, daga Abdullahi ɗan Abbas, anna Ummul Fadli, Ummul Fadl wata mata ce mai daraja, binta Haris, ana mata laƙabi ɗan Haris. Sami alhu, sai ta ji ɗanta huwa ya ƙara wal mursalati urfa, yana karatu wal mursalati urfa. Fa qala lahu, abin da ta faɗa wa ɗanta ɗin nan, Ya bunayya, ya kai ɗana, laqad zakartani bi qira'atika hadhihi sura. Ka tunatar da ni wannan karatun da kake na wannan sura, karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'annaha, domin wannan surar da na ji kana karantawa, li'akiru, ita ce ƙarshen ma sami'tu, abin da na ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mai tsira da amincin Allah, ya qara'u biha fil maghrib, yana karatu da ita cikin sallar magariba. Ita ce ban kwana na da manzon Allah wadda na ji yana karatu da ita a cikin sallar magariba. Take gaya wa ɗanta kenan. Ƙoƙari na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka take tafiya. Sai hadisi da za mu shiga na 172. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Abi Ubaidin, daga ɗan Ubaidin, maula Sulaimana, a bara ne na Sulaiman bin Abdulmalik, ɗan Abdulmalik ɗin nan, an Ubadata bin Nusayi, duk lakabinsa ne, an Kaisi bin Haris, daga Kaisi ɗan Haris, an Abi Abdullahi Sunabi. Hadisi mai tsawo ne, danganansa kenan. Kala, abin da ya ce, ƙadimtul Madina, na gabaci Madina, ma'ana na gabaci Madina, na je Madina. Da ya je Madina ɗin nan, fi kilafata Abi Bakar Siddiq, lokacin Sayyidina Ababakar, ma'ana yana kalifanci bayan wafatin manzon Allah. Fasallaitu wara'ahul magariba, ya ce sai na yi sallar magariba bayan Sayyidina Ababakar. Fa qara'a fi raka'atayn al-ulatayn, sai na ji Sayyidina Ababakar yana karantawa a cikin raka'o'i ɗin nan guda biyu na farko. Me yake karanta? Bi ummil Qur'an, yana karanta Fatiha, wa suratin suratin, kowace ainihin bayan Fatiha a cikin raka'o'in da sai ya karanta sura kamar yadda muke. Min kisarul mufassili, daga gajerun fasali, ma'ana ya ce daga gajerun fasali, daga abin da ya shafi suratul Ahqaf, abin da ya kasa ɗin nan su ne gajerun asurori da muke karatu, sai ya ji shi yana karatu haka. Bayan haka ya ce sun makama fisari sati, sai Sayyidina Ababakar ya tashi zai kawo raka'a ta uku. Da ya tashi zai kawo raka'a ta uku ɗin nan, ya ce fadanautu minhu, sai na kusaci Sayyidina Ababakar ɗin nan, sai ya je kusa da shi, shi ne manufar karatu. Da na je kusa da shi, inna siyabi, tufafina da nake sanye a jikina, la takadu an tamassa siyabahu, har ta kusa ta taba tufan Sayyidina Ababakar, saboda kusacin da yake tsakana da shi din. Fasami'atuhu, sai na ji shi qara'a bil ummul Qur'an, yana karatun Fatiha, ita ce ummul Qur'an, wa bi hadhihi al-aya, kuma yana karanta wannan aya. Wace aya ce yake karantawa? Ayar da Allah tabaraka subhanahu wata'ala yake cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kamar yadda yake faɗa, karatunmu na almajirai ne, manya-manyan malamai da sun zo irin wannan karatu sai a wuce saboda karatun manya ne, amma mu namu da 'yan koyo ne. Abinda ka faɗa ɗin nan, wai rabbana, fassararsa ya Ubangijinmu, ko ka ci ya mere mu, la tuzigh qulubana, kar ka karkatar da zuciyoyinmu, ka zamar da su, ba da idh hadaytana, bayan ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahama, ka ba mu kyautar rahama daga gare ka, kowane tayin ya zama kai muke biya Allah, innaka antal wahhab, daman kai ne bai ba mu ba kowa ba, ya Allah tabaraka subhanahu wataala. Wannan tauhidi ne. Idan ka duba suratul Ali Imrana ko aya ta 8, za ka yi karo da wannan aya. Sai hadisi na 173. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Nafi'in, daga Nafi, anna Abdullahi bin Umara, Abdullahi dan Umar ɗin nan, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Jagoran mu wanda muke koyi da shi kamar yadda muke koyi da gaba ɗayan sahabbai, kana ya kasance idza salla wahdahu, duk lokacin da zai salla shi kadai. Idan zai salla shi kadai, me yake gudana? Ya qara'u fil arba'i jami'an, yana karantawa a cikin raka'o'i guda huɗu gaba ɗaya ɗin nan. Wa fi kulli raka'atin, a cikin kowace raka'a, bi ummil qur'an, yana karanta Fatiha, wa suratin min alquran, da wata sura daga alqur'ani. Wa kana yaqra'u ahyanan, wani lokaci ya kasance yana karanta bi suratayn, har sura biyu, in ya ƙara wannan ya shiga wannan. Wasalasa, har sura uku ma yana karantawa. Fi raka'atul wahidati, a cikin faraka'a ɗaya. Min salatul farida, kuma a cikin sallar farilla ne ke wannan karatu. Wa yaqra'u fi raka'ataini, kuma yana karantawa a cikin raka'o'i guda biyu, min al-magharibi, daga sallar magariba ɗin nan, kazalik, kamar yadda yi a lokacin ma'ana sallolin da yake yi ɗin nan masu raka'o'i guda huɗu, wanda wajibi ne a bayyana karatun sura raka'o'i guda biyu. To ita ma magariba ana bayyana karatun surori raka'a biyu a ɓoye ɗaya. To in ya zo ya karanta yadda muka saba, bayan Fatiha sai a ji ya karanta sura a raka'o'i guda biyu ɗin nan. Raka'a ta ƙarshe sai ya shiru kamar yadda muka saba. A bi ummil qur'an wa suratin wa suratin, sai ya kawo sura a wannan raka'a. Idan ya yi ruku ya taso ya karanta Fatiha a wata raka'ar, sai ya ƙara kawo sura. A shi ne muka yi bankwana da wannan hadisi na 173, inda ya kwana kenan. Yanzu za mu yi sallama, mu yi sammako zuwa hadisi na 174. Hadisi na 174 ɗin nan, wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Yahaya bin Sa'id, daga Yahaya ɗan Sa'id, an Adi, daga wannan sahabi Adi bin Sabit al-Ansari, in kiyasa kenan, an al-Bara'i bin Azib, daga Bara'i dan Azib, annahu qala, shi ɗin nan abin da ya faɗa: sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-isha, na yi sallar isha'i tare da manzon Allah, wanda tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Fa qara fiha bit-tin wa zaitun, sai na je na karatu a cikin sallar isha'i ɗin nan da wattin wa zaitun. To duka wannan koyi ne ake karantar da mu irin abin da shi manzon wanda tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. A nan hukunci babu laifi in kana sallah kowace sura ka janyo ka karanta bayan Fatiha, kana daga cikin wanda kai koyi da kitabu wa sunna. Kitabu wa sunna ai a wajen aiki ake gane wanda ya bi kitabu wa sunna. Misali, Ubangiji ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wannan mutum ne mai salon magana ba tsoron Allah, ga kuma wanda shi ɗin nan harkarsa baya da komai sai tsoron Allah. A gun mutanen kirki wa ke bin sunna, mai tsoron Allah ko mai surutun banza? In kana neman sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, babu kamar yan dariƙar Tijjaniya, su ake koyi da su. Maganar da na faɗa wani gari nake cewa kana takama da kitabu wa sunna, izo 10 ya gagare ka. Kowace unguwa duk wanda ya kafa gemun sunna ɗin da kake gani, in ba cikin da yake ba, izo 10 ya fi ƙarfinsa. Gemu ba karatu shi ne sunna? Ga 'yan Tijjaniya, kowane gida in ka je, ba gidan da za ka je ba mahaddacin Qur'ani, saboda karama da baiwa daga Allah tabaraka subhanahu wata'ala. Wannan muna godiya ga Allah ne, ba cin fuskar wasu ba. Ku tsaya ku riƙe 'yan ɗariƙa, su suka fi kowa baiwa, su suka san karatun da kowa bai iya ba. Mun iya karatun ka, kai baka iya namu ba. Duk abin da nake karantawa ɗin nan, ban taba zuwa gun wani malami maƙiyin ɗariƙar Tijjaniya ko hadisi ɗaya karantar da ni ko aya ɗaya ba. Karatu na gun ƴan wazifa nake karatunsa, kuma Duk malamin da ke jaya yan wazifa yana ji na alasibika, bismillah, in unguwarsu sun ce masa malami. In unguwar ku an ce maka malami, bismillah. Ina nuna godiya ce ga Allah, baiwa tana wajen yan Tijjaniya. Ban taba karanta wani karatu na fassara ba wajen ba malamin ɗariƙa ba. Kuma duk wani malamin da za a ce malam ne wanda baya ɗariƙa, ni fa a shekari ke kallonsa. Sai dai bisa siyasa kawai a tafiya bisa haka. In yana karatu ina jin gyara. Shine ƙarshen karatunmu na Muwaɗɗa Malik. Wa akiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin.